Faɗan jaruma Laila da Kawuwa gaskiya ta fara bayyana. 'Yan maɗigon TikTok sun sha mazga a gun Saifan. Faɗan jaruma Laila da Kawuwa gaskiya ta fara bayyana a halin yanzu, domin kuwa an gudanar da wani faifan live bidiyo tare da waɗanda suka yi faɗan, kana daga jaruma Laila da kuma sauran mutanen da suke wajen. An dai tattauna da mutanen da abun ya faru a kansu, sun kuma yi bayani cikakke yadda faɗar ta faru da kuma abin da ya jawo faɗar. Sai ku kasa kunne domin a bidiyo na gaba za mu kawo muku faifan bidiyon yadda wannan cakwakiya ta kasance. Kana a labari na gaba kuma, 'yan maɗigon TikTok sun shiga wani hali, domin kuwa yanzu haka ana ta gano su, ana ta tsine musu albarka, inda yanzu haka Saifan mai kyau ta fito a bainan nasi domin ta tauna tsakuwa, domin aya ta ji tsoro, saboda wannan abu da suke yi a TikTok ba sa kyautawa. Lalle Saifan ta gargaɗi gayu in za su yi aure su tabbatar da sun yi bincike, domin kuwa kar a je a dawo. To ma sauraro, ga nan fayafayen bidiyoyin nan, sai ku ga yadda rikicin ya kaya. Amma kafin nan ku danna mana subscribe.
Ma Fati Oruma abu ɗai ne za a yi ma Fati Dodo ta zo yanzu yanzun nan. Ka san ƙarfe nawa na dare?
Karfe nawa?
Ƙarfe 1 da wani abu na dare.
Okay.
Sannan yaron na abokin Abubakar Besti ya ɗauki wayan shi, suka fita shi da Besti, suka mata chat, suka ce ga wani za ta gani a Transcorp zai bata 800,000. Bayan shi yanzu kan ya samu lambar ta, saboda Husna Kamba na mata baƙin ciki, sai ya aika ma Husna Kamba 50,000. Alhalin duk ƙarya abin wannan ce ta haɗa shi, Fati Oruma akan saurayinta. Zan aika maka bidiyon da Fati Oruma take cewa in dai kin bin min saurayi sai na kashe ki, sai na yi kaza. Zan nuna muku har da bidiyon inda take dukanta. Kana ji? Ana amma an ci zarafi na ba biya ni.
Laila, ki yi haƙuri, kin ji? Sorry, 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 ki yi haƙuri, Allah fuci zuciyanki, fuci zuciyanku.
Gaya mata gashi kaza kaza kaza, ƙarya da gaskiya suka haɗa da mijina da zai aure ni, suka je suka ɓata ni wurin shi. Duka na haƙura. Kada ka gane? To dama ni ina da fushi, na ce musu kar fushi na ya tashi. Da fushi na ya tashi, kaga kaina na fara buga kaina a bango. Irin ina da heart problem. Ka gane? A nan ne
Mai haɗa ɗan iska iska ma.
Ehe, na buɗe voice note ɗin Fati Dodo da tamma. Na ce yanzu Fati Dodo ya kamata ki ma abin nan ƙarshe kin je babu maganar da biki gaya ma saurayi na ba. Fati Dodo, na gode. Ka gane? Shikenan sai na ce ni ba zan taɓa ki ba, ba zan bige ki ba, amma zan miki bidiyo don darajar Allah. Ki gaya ma saurayi na ƙarya ne, sharru kuka min ke da Amina. Sannan kuma ku kira mahaifiyata ita ma ku gaya mata. Kana ji? Buɗe baki.
Ina ji.
Ce babu matsala za su yi. Shikenan daga nan da ta ce za ta yi, na ce to gyara in miki bidiyo. Sai ta fara mun fara tana zage-zage. Na ce ni zaki zagi? Nan ne to fusata na yasa na ɗauko waya na fara mata bidiyo har nan mare ta. Abin da kaɗai na san nama yarinyar nan.
Ok, yanzu sai wannan Laila Jaruma.
Eh.
Tambayar da nake so in miki a wannan wajen. Shin shi yanzu wannan da aka miki duka a bidiyon nan yana da alaka da bidiyon da kika wa wannan yarinyar kina dukanta?
Alhamdulillahi. To yarinyan ba ni ke dukanta, da Fati Oruma na dukanta. Tana ce mata waye ya faɗa, waye ta faɗa ma har ya gaya ma saurayinta, sai yarinya ta fashe da kuka ta ce kawuwa ne ya yi munafuncin. Shi kuma kawu a lokacin sun samu matsala da Fati Oruma dama, to yana neman bibiyanta da sharri. Ka gane? Ba a yi kwana 3 da shiryan su ba magana ta fito.
Ok. To, Laila, yanzu tsakanin da aka yi wannan bidiyon na wannan yarinyan nan, kuma da tsakanin wannan bidiyon da aka miki, kwanan su nawa?
Yawwa, kana ji? Da aka yi bidiyon yarinya kwana ɗaya kwana biyu ina gidana ban fita ba. Zol, saboda duk shirme na ibada ba ta duk ranar Allah kan in yi bacci sai mun yi waya da mamana. Yanzu nan ina kashe live ɗin nan zan yi magana da ita, kai ka san komai.
Na san komai, na san mama maki, Allah ya mata albarka. Na sani.
Yawwa, da muka gama wannan muka yi magana da Suka ida mata bidiyon su, na hana su, har ya kai ni ma na mata bidiyo. Ina mata bidiyo, ka san wa na fara aika ma? Akwai wata yarinya Hamida. Na aika mata bidiyo, ita ma tana wurin aka ma Fatin duka da su Bestie, duka clip ɗin 'yan cin amana ne. Da aka ma
Aka ta anan, tsaya anan, tsaya anan. Shi yanzu
Kawalinta ne.
Wannan wanda ya riƙe ki yake ta lifkar ki, yake ta dibgar ki innan, me ya alaka shi da wannan yarinyar da aka mata bidiyo?
Kawalinta ne.
Okay, na ji ɗaya.
Yawwa.
Alhamdulillah.
Su take zaune
Yanzu na gane bakin
a wannan hotel ɗin Kado Five Hotel, a nan suke zaune, room 103 suke zaune da yarinya. Kawalinta ne ya ɗauko ta. Yarinya an sakin mata jini, yau kwananta 46, jini yana zuban mata. Da ta zo gidana na tausaya, ina mata kuka, ƙarshe ta je ta fita. Ban san lesbian, ban san me ake ce ma lesbian, ban san ma'anar shi ba. Iyayena sun shaide ni in dai akan bin maza ne, wallahi ba halina bane. In nayi saurayi ke yi.
Okay, ba damuwa.
Ka gane?
Yawwa.
To da aka yi haka, bari in kai ka, kana ji, ba an yi hakan ba.
Wannan abu yana bani mamaki, yau da ɓacin rai na zo. Ku manyan arewa, ba kwa ganin abin da ake mana, ba kwa ganin abin da yake faruwa? Kwana nai wallahi ina kuka, kwana nai ban yi bacci ba, jibi ido na yanda yayi jawo. Wannan zalunci da ƙahar da ake yi wa 'yan arewa da rashin mutunci, kuna ta soye mutane kamar kun samu gyaɗa da balangu. Fi sabilillah wa rasuli, yara ƙanana suna gaban Allah, sun je maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ba ku basu ba, kun zo kuna kun jefa bom na farko, an yi muku shiru, ana tattare su, ana alheri, kun ƙara zuwa kun ƙara babbake su, kun soye su. To sai ku tattara tun da kun zama cannibals. Da kuka soye da ɗauka kwai kuka barbaɗa magi da gishiri kuka cinye. Mayu, inda a kudu ne mutum ɗaya aka kashe, na rantse da Allah ba su yin shiru. For example, take Mohbad's death for example. In su ne za su yi shiru, ko dan saboda kun ga ana fitowa ana yi mana wa'azi ana cewa protest ba shi da kyau a musulunci, to na rantse da Allah ba za mu yi shiru kuna kashe mu ba. Ba za mu yi shiru ba. Ai mu muke zaɓar ku, mu muke ɗora ku a can. Wani ma ba shi da ko sisi, rigar shi duk dai fari, duk dai datti. Muka je muka zaɓe ka, muka ɗora ka saboda ka je ka yi representing ɗinmu. Me kuke yi in banda siyan flashy cars, kuna living lavish lifestyle? Mu kuma kun ban mu ana ta kashe mu. Ana ta kashe talaka. Duk abu in ya faru a Najeriya talaka ake kashewa. Saboda me? Saboda me? To na rantse da Allah za a fara yaƙi tsakanin talaka da 'yan siyasan Najeriya, billahi lazi huwar rahmanu, sai dai ku haɗe mu gabaki ɗaya ku kashe mu don mun daina yi muku shiru. Wannan iskancin ba da mu ba. Ku rinka kama mutane, innocent mutane, yara ƙanana, mace da goyonta kun babbake ta, yara 'yan ciki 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 ciki, duk kun kashe mutane, ana yin shiru. Saboda munafunci yayi yawa a arewa, duk wanda zai fito ya yi magana sai a dan sunna mai kuɗi a ce ya shiru. To ku tabbatar sai dai ku tattara mu ga baki ɗayan arewa ku kashe, mun daina yi muku shiru. Wallahi idan muka waiwayo kanku muka dinga tsine muku albarka a cikin midiya nan, sai duk duniya ta shaida abin da yake faruwa a arewacin Najeriya. Allah ya isa ba mu yafe ba. Allah ya isa ba mu yafe ba. Allah ya isa ba mu yafe ba. Allah, duk wanda yake da hannu a kisan 'yan arewa, Allah ka ragargaza shi da zuri'ar shi gabaki ɗayansa, ka shafe su yadda ka shafe mutanen Annabi Lutu. Allah ka sauko musu da bala'i da masifar da ka sauke wa Fir'auna, ya Allah. Allah kai rugurugu da duk wanda yake da hannu a cikin kisan 'yan arewa da kake, Allah ya lalata shi. Allah ya ɗoro mai masifar da ko a lahira ba zai iya da ita ba. Allah Ubangiji ya ɗoro muku masifa, ciwon siga, hawan jini, ciwon sanyi, ciwon matse-matsi, ciwon idanu, ciwon ƙwaƙwalwa, ciwon majina, ciwon ƙanjamau, ciwon duk wani abu da kansa. Allah ka ɗora musu ciwon da ba su taɓa gani ba da ya fi corona. Ya Allah, in iska azzalumai munafukai marasa mutunci. A ce in ba rashin mutunci ba, masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, a ce su za ku rinƙa yi wa lugudan wuta, ku rinƙa jifo bom ta sama, sai ka ce kuna jefo ɗan wake? Eh.
Barka da dawowa. To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen labarai na yau, amma kafin nan ga bitar muhimman kanunsu.
Kun dai ji cewa faɗan jaruma Laila da Kawuwa gaskiya ta an tayo zuwa samarin samaniya, domin yanzu haka kun dai ji yadda abubuwan suka kaya, yadda aka yi wannan live bidiyo, gaskiyan da ta fara fitowa, gaskiyan da ta tsorata kowa kan wannan rikici nasu. Kar ku manta ku ci gaba da bibiyan wannan channel domin za mu dinga ɗauko muku duk wani sabon update. Kana daga bisani kun ji labarin cewa Saifan ta yi wa 'yan maɗigon TikTok wankin babban bargo, inda ta musu nasiha ta kuma roƙi da su daina aikata abin da suke yi domin Allah ya haramta shi gaba ɗaya. To ma sauraro, a nan muka kawo ƙarshen wannan labari, amma kafin nan ku danna mana subscribe, ku huta lafiya.